Ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkan musibar da muke fama da ita a Najeriya, a ce babu zaman lafiya, an kashe wane, an kona wane, wallahi yana da alaƙa da taɓa martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda daga lokacin da ɗan adam ya zaɓi kansa ko ya zaɓi biyan buƙatarsa fiye da san Annabi sallallahu alaihi wasallama ko bin Allah da ganin girmansa, to Allah zai aiko musibin da sai kowa ya gudu da kansa. Akwai babban malami da ake ce masa Albura'i, mawaƙi ne wanda yake yin waƙoƙin sahawa da ake ta ji. Da ya ji a garinsu ana ta zagin bayan Allah, zamanin da Albashir shine shugaban ƙasa, ya je ya zauna da shi ya ce masa, wannan ƙasar taka Allah zai zubar da jini matuƙar baka tsayar da wannan abun ba. Akwai wani mutum da ake ce masa Muzammil Faqiri, shine kirkiri a ringa zama wai ana yin debate, a ce ana yin muƙabala tsakaninsa da sufaye da salafiya, ana kushe abubuwa da suka shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce Annabi ba shi da kaza, Annabi ba shine kaza ba. Ya ishe ka yanzu duk wanda yake yawo a Kano, in zai faɗa ma gaskiya, yana yawo ne a cikin gari ɗarɗar. Zai iya wani yana yawo da wuƙa yana jiransa ya caka masa ya kwaci wayarsa. Kafin wannan bala'an su zo, masu irin wannan maganganun su zo, na tabbatar kowa ya san muna cikin zaman lafiya. Kwanan nan naji wani malami yana karanta baitin mai ishiriniya, yana cewa wai haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Wanda duk yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama, matuƙar zuciyarsa tana son annabin, to haramun ne a gari shi shi ya shiga wuta. Sai ce ba haka ayar take nufi ba, ko baitin ba haka yake nufi ba, yana nufin haramun alaihin naru qalbun ada'ahu, sai dai zuciyar da ta bi Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ba za ta shiga wuta ba. Da za a tambaye ka a ce maka menene ibada a yaren Larabci, al-ibadatu, ibada yana nufin al-hubbu wa ta'atu, soyayya da biyayya. Da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka iya musu biyayya irin wanda suke so ba, sai ya zama a cikin zuciyarka akwai san Allah da san Annabi. A cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani mutum da ake ce masa Abu Mihjan As-Saqafi. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan mawaƙa da suke waƙe giya. Mutum ne sadauki, ya zo ya shiga musulunci a dabda shekaru 3 ko 4 kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati. Ya zama wannan mutumin yana shan giya ba ɗaya ba ba biyu ba. Ana kawo shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yi masa duka. Har ya zama sahabban Annabi wata rana suka la'ance shi saboda tsabar dukansa da ake saboda shan giya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku zage shi, kar ku aibata shi, babu abin da yake sai san Allah da Annabi. Abin da zai baka mamaki shine har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, wannan mutum bai daina shan giya ba, bai daina yaban giya ba. Sayyidina Abubakar ya zo ya halifancinsa shekara 2 da 'yan wasu abubuwa, Abu Mihjan bai daina shan giya ba. Sai da aka zo zamanin Sayyidina Umaru, ya zama yana cikin wanda suke cikin tawagar Sa'ad bin Abi Waqqas a wani yaƙi da ake ce masa wato yaƙin Qadisiyya, Ghazwatul Qadisiyya. A nan ne Allah ya shirye shi ya daina shan giya. Dan ma a wajen yaƙin yana can an kulle shi, an hana shi zuwa filin yaƙi. Da ya gano cewa mutanen Farisa sun yi ƙarfi, sai ya bada shawara dan Allah a kwance shi, amma idan ya je dawo zai dawo a rufe shi. Me yayi? Da ya je a cikin fursunonin da aka kama, sai aka kama da shi a can, duk da yayi musu babbar barna. Abu Mihjan sai aka kawo shi wajen sarki, ya ce masa zan sallame ka da kai da mutanenka, amma abin da nake so kai min shine kawai ka faɗa wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bakar magana. Abu Mihjan ya yi shiru bai ce komai ba. Sarki sai yasa aka kawo soyayyen mai, yasa aka ɗauko ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka jefa shi a ciki.
Ana jefa shi a cikin wannan man sai ya zama ya zagwanye, ma'ana ya zama babu komai a jikinsa sai kasusuwa. Ya ce to idan baka yi wannan abun ba, baka faɗa wa wannan jagoran naku bakan magana ba, abin da zan maka kenan. Sai ya ce wa sarki, wannan abin da ka ce za ka yi ni shine mafi alkhairi a gare ni akan in gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama magana. Kada mu manta wannan mutumin ne faɗan giyan nan wanda Annabi ya masa shaida cewa masoyinsa ne, masoyin Allah ne. Ya zaɓi a soya shi ya zama babu shi a raye akan ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bakar magana. Bayan sarki da ya gani sai ya ce to abinda za ka yi min yanzu shine ka zo ka sumbaci ƙarƙashin ƙafata. Sai ya ce idan dai haka ne, ni ai dama ba wata daraja ce da ni ba, shi wanda ka ce in taɓa ni ba zan iya taɓa shi ba, soyayyarsa ba za ta bari in yi wani abu na illa ba. Don haka ‘yan uwa, wajibi ne mu gane cewa soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce gaba da kowa da komai. An tambayi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, aka ce masa menene abu mafi girma? Yace mafi girma shine ka cika zuciyarka da san Annabi. Idan zuciyar taka bata cika da san Annabi ba, wani aiki za ka yi? Misali, ai mun san wannan mutumin Zulkhuwaisira. A cikin sifofinsa da aka faɗa, mutum ne mai yawan sallah, mutum ne mahaddacin Alƙur'ani. Amma aka ce maka Zulkhuwaisira dan aljanna ne, zaka yadda? Wallahi Zulkhuwaisira dan wuta ne, da shi da wanda duk suke irin layinsa. Dan haka ƴan uwa, wajibinmu kowa ya koya wa kansa da ɗansa san Annabi sallallahu alaihi wasallama da ganin girmansa. Kalmomi Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, za ka rena kalmar da za ka faɗa, ka furta ta daga bakinka, amma idan ka faɗe ta Allah zai yi fushi da kai irin fushin da duk tuban da zai ba zai dawo da kai ba. Haka za ka faɗi kalma da kake kallanta ba koman komai ba, amma idan ka faɗe ta Allah zai yi maka wata yafiya ya ce har abada ko me za ka yi ka je ka yi wannan kalmar da ka faɗa, na yafe maka ayyukan da za ka yi. To wa'innan fa ƴan uwa guda biyun nan zai iya yiwa kalmar da ka faɗa ko aikin da kai a cikin girmama Annabi ne. Wancan da ka faɗa Allah ya nesa da kai ga rahamarsa, la'alla ka taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Ba mu da wani abu da muke takama da shi kamar san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ga wani mutum ya dawwama a duniya har sunansa ya zama ana ta faɗarsa, to mutum biyu ne a duniya. Duk duniya mutum biyu ne suke wanzuwa kaga sunansu ya wanzu. Shine wanda ya zama mutumin kirki yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu tsayan ba mu misali, Imamul Busiri, su Shehu Ibrahim, su Malam Nasir Kabara, da duk wanda zaka faɗa, in dai zaka ji shi sunansa ya dawwama, to da Annabi ya rabu. Na biyun ko shine ka zama shahararren tataccen ɗan iska. In ka zama Fir'auna ko Abu Lahabi ko Abu Jahil, sunanka zai dawwama dan Allah ya bari a ringa la'antarka. Su kuma me suka yi wa'innan abubuwan? Cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin san Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina maimaita wa'innan abubuwan a duk inda Allah ya bani dama in yi magana, shine san ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar ka ji tsoron kowa, kar ka yi shakku ko da za a raba maka wani suna idan kana son Ahlul Baiti. Mu muna son Ahlul Baiti dukansu, ba mu ware da wane da wane da wane da wane ba masu, a'a, kowane Ahlul Baiti muna so, saboda san su yana nuna san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma mu muna son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ba zai tattaro miyagun mutane ya haɗa su da Annabi ba. Duk wanda yake so ya zauna lafiya, to sai ya zama ya koma wannan layin na tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ma'ana mu a tsakiya muke da Ahlul Baiti da sahabban Annabi duka muna son su. San su yana da alaka da san Annabi. Rashin ganin girman su da rashin san su yana nuna cewa kana yi wa Annabi gani gani. Ƴan uwa, mun san Abu Lahabi. Abu Lahabin nan ɗan uwan baban Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. A cikin ƴaƴansa akwai Utba da Utaiba, wanda suka auri ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Amma Utaiba shi na biyun, ba Utba ba, da ‘yar uwarsa mace ba su taɓa gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba baƙar magana, dukansu sai da suka zama musulmi. Ita ɗaya daga cikin macen sai da ta zama Annabi ya hau kan mambari yana yi wa mutane faɗa akan sun taɓa ta. Amma shi wancan Utuba da ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da Annabi ya yi masa addu'a, Allah ka sallaɗa masa karnuka daga cikin karnukanka. Ya tafi cikin daji yana kiwo ko yana farauta, sai da Allah ya turo masa wani zaki ya cinye shi. Wannan zamanin da muke kallo, duk wanda ka gan shi yana taɓa martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan ilimi, ko ina nan ko bana nan, ko kana nan ko baka nan, wallahi ba zai mutuwa lafiya ba. Sai Allah ya yi fata-fata da shi, ya tozarta shi. In kana so ka zauna lafiya da Allah, shine wannan annabin nasa ka gan shi da girma, ka gan shi shine fiyayyen halitta baki ɗaya. Yanzu ana ta ce Malam Tijjani yana karanta mana cewa an tambaye na Aisha, an tambaye ta menene halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kana khulquhul Qur'an. An daddaki malamai da yawa a baya akan cewa menene alqur'ani. Alqur'an makhluq. An yi zamanin da cewa lallai Qur'ani abin halitta ne, amma Ahlus sunna mutanen kirki sun ce Qur'ani sifar Allah ne. Dan Allah, a duk tarihin annabawa da ka ji na baya da suka wuce, ka taɓa jin wanda Allah ya ɗauki sifarsa ya ce na baka ita ce babbar mu'ujizarka? Ma'ana sifar Allah alƙur'ani zancensa mu'ujizar Annabi ce sallallahu alaihi wasallama. To kaga ko sifar Allah tana nan da'ima, ba za ta gushe ba. Don haka mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ma tana nan khalida a tare da mu. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, irin wannan majalisi da muke yi na tuna wa kanmu irin abin da Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa Annabi Musa, wa zakirhum bi ayyamillah, ka tuna musu ranakun Allah, ma'ana ranar da ya musu ni'ima, ranar da ya ba su abubuwa. Babu wata ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam baki ɗaya irin samar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi mu musulmi, a cikin musulmin ma ya ware mu, ya samu masu ganin girman Annabi kuma masu son sa. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana.
Cewa ni ne MC kenan.
A ba kai ba ne MC. Allah ya maimaita mana irin wannan zama, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya tsare imaninmu da mutuncinmu, Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa shaidar mu ta duniya da lahira ita ce san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Wa kullu amin wa antum bi khairin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, dan uwa, wannan jawabi kenan muka saurara daga bakin Malam Ahmad Mahmud. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. A cikin bayanansa wanda ya kamata ganin cewa mu tara hankali sosai, duk abin da za a baka in ba baka Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ba baka komai ba. Haka na duk abin da in ka rasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka ka rasa komai. To yan uwa, lalle mu tara hankalinmu, mu kula musamman da wannan lokaci da ake rabuwa da imani, domin shi Allah subhanahu wataala baya karɓar uzuri akan jinabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da lalle yan uwa mu kiyaye imaninmu, mu kiyaye Allah a cikin lamarin annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a gurguje za mu gabatar da Sheikh Abbas Sadauki, domin shi ma mu ji daga cikin kwaranyi nasa akan abin shafi jinabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi kuma sai mu gabatar da Sharif Ahmad Muqaddam. To daga nan kuma sai mu ga sha'irai ɗaya, biyu, uku. Don Allah da kuma sai mu rufe taron da addu'a insha Allah. Da fatan Allah subhanahu wataala ya maimaita mana. Sai dai Abbas, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ya himmata shaykh ihdiri lana bi hadha almahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bil-dhafari. Rabbi bijahi Ahmadin wa Ahmadin alin li hadha al-abdi kull jalmadi. Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka taru da su a wannan guri mai albarka da manyan malama, a yan uwana almajirai, ina karanta mana sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin yan mintuna kaɗan zan yi ta'aliki ne akan jawabin ɗan uwa Saidi Ahmad Mahmud Nagudu, wanda ya taɓo gurare daban-daban muhimmai, wanda na ga cewar ya dace a ƙara yin bayani kan saƙon da Saidi yake so ya isar mana ga baki ɗaya. Saboda haka abubuwa guda biyu. Abu na farko, Saidi yana so ya isar mana mu gane bambancin ɗa'a da mahabba. A yanzu waɗanda suka wawaka zuciyarsu suka ji babu soyayya a ciki, maimakon su zo gurinmu su ce wai ku da kuke ta magana soyayyan nan, wai da Allah me ake ji ne kuma yaya abin yake? A maimakon su haka sai suka ce soyayyan nan babu ita kwata-kwata, ba wani abu soyayya sai dai biyayya. Ba aya da ta ce a so annabi ko? Sannan soyayya annabi shine bin annabi, ba wani abu so daban bi daban. An lura? To saƙon na farko da yake so ya isar mana kenan, mu gane soyayyan nan akwai ta. Sannan abu na biyu kuma shine maganar da ya ta cewar mu maƙalƙale wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya same ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da kake nema na alhairi da duk abin da kake so ka samu, to zaka samu gurin Allah. Duk abin da kake yi in ba annaba a ciki, Allah ba ruwansa da abin ko menene. Ba dai shi kake bi ba, ba dai shi kake cewa kana so ba, kana kadaitawa, kana menene, in ya wawaka babu annabi a ciki, wallahi ba abin da zai da abin. Wannan gaɓoɓin guda biyu muhimmai ne ƙwarai a cikin jawabin da sayyidi yayi. A gurguje, gaba ta farko, ƴan uwa, so daban, bi daban. Ana yin soyayya ba biyayya, kamar yadda ana yin biyayya ba soyayya. Sannan ita kuma soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko babu biyayya in ka yi ta, in dai ta gaske ce, to sai ta yi ma amfani. Kuma manzo Allah ya gwada mana haka a aikace. Hadisin Abdullahi ibn al-Himmar, ko wanda suka ce Nu'aymanu sunansa. Wannan Nu'aymanu sahabin annabi ne. Suna ce masa kana kathiral mizah wa kana yudhiku rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me yawan kakaci ne, kuma in ya zo sai ya sa manzo Allah yayi murmushi saboda yawan kakaci. Kai sahabbai ta kai idan suka ga manzo Allah yayi sosuwar rai, an masa wani abu na sosa rai, suna fatan Nu'aymanu ko shi wannan Abdullahi ibn al-Himmar, suna fatan ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan tabbas idan ya zo zai yi wani abu na barkwanci wanda manzon Allah zai yi murmushi. Misalin barkwancin Nu'aymanu ko kuma Abdullahi ibn al-Himmar, manzon Allah ya taɓa yin baƙo, baƙon ya zo akan raƙumi. Sahabbai wasu suka ce ai mu nama muke so, ina ma a ce raƙumin nan a ce yanka shi za a yi mu ci wannan raƙumin, a soke shi mu ci. Shi wannan Abdullahi ibn al-Himmar wallahi sai ya soke raƙumin nan. Manzo Allah yana gana da baƙonsa, ya soke raƙumin ya gudu. Manzo Allah ya fito a cikin littafi, ya sunan littafin nan na tarihin sahabbai ne, al-Isaba ake ce masa ko fi tamyiz sahaba. Yau wato ya kawo kissoshin ban dariyarsa da yayi, ya soke. Ƙarshe dai ba kisan nake so mu shiga ba, ƙarshe dai manzo Allah ba abin da ya masa, kuma aka ɗauko wani raƙumin aka bawa baƙon shi aka tafi, kuma wannan kuma aka raba ɗin aka ci kuma har da shi. Ya taɓa siyar da sahabin annabi a matsayin bawa a Sham. An aike su Sham, ya je kasuwa, ya ce na zo da wani bawa, amma shi matsalarsa in an zo sai da shi zai dinga cewa ni fa ba bawa ba ne, ni fa ba bawa ba, shi ni matsalarsa kenan. Suka ce ana ba matsala bace, ka kama mana shi za mu siya. Ya ce musu su zo su raka shi kasuwa, suka je kasuwa, kawai sai ta da su gashi nan ya yi ciniki ya karɓe kuɗin. Menene? Suka ce ai an siyan mana da kai bawa ne, za a sa mai sasari. Ya ce kai ni ba bawa ba ne wallahi ni. Suka ce ai dama an gaya mana.
To Allah ya sa akwai wasu sahabban su biyu su suka zo suka ce ai ba bawa ba ne. Da aka zo aka gaya manzo Allah abin da ya faru, manzo Allah ya murmushi har sai da hakoransa suka fito. Sannan shi wannan Abdullahi ibn al-Himmar, ko wanda suke ce masa Nu'ayman, sai ya je fa kana sai da kankana ba yi da kuɗi, sai ya ce ka bashi bashi nan da kwana 5 ka zo ka karɓa. Sai ya ce to, in ya ɗauko kankanar ya san ba wani kuɗi da zai samu, in ya zo sai ya ce da manzo Allah, ya Rasulullah, ga hadiyar kankana an samu. In ya kawo hadiyar kankana sai a yanka, manzo Allah ya sha, sahabbai ma duk su sha. Sai kwana 5 in ta yi, mai kankana in ya zo ya ce to yau muka yi alkawarin kuɗi da kai, sai ya ce to gashi kuma ka zo ni ba da kuɗin, amma zo mu je inda na kai. Sai ya ɗauko shi ya taho da shi, sai ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi sallama da annabi an gaisa, sai ce ya Rasulullah, kankanan nan da aka kata shekaran jiya, ce eh aka hadiya ta ɗin nan. Sai ce ai ba kuɗin, dama bashi aka karɓa, shine muka zo a biya shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya shi. To wannan Nu'ayman, muhalli shahid a kissarsa, sai ya zama mai shan giya ne. Ya sha giya a la'ance shi, a yi masa haddi, ya sha giya a yi mai haddi, ya sha giya a yi mai haddi. Ran nan wani daga cikin sahabbai sai zai la'ance shi, ya ce kai dai Allah ya la'ance ka kana da zai faɗa, sai manzo Allah ya tare shi ya ce la tal'anu la arahu ko la a'lamuhu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kakka tsine masa, ni dai annabi Muhammadu ban san shi ba sai dai masoyin Allah, masoyin manzon Allah. Mashayin giya ba, shan giyarsa bata kore masa san Allah da san manzon Allah ba. Ina wanda ya ce maka da'a ita ce soyayya? Yanzu giya ita ce ummul kaba'is, duk zunubi in ka sha giya zaka iya yi. An ji ɗaya? Saboda haka ita soyayya dole ce, Allah ya wajabta ta, ya ce mu so annabi saboda abu takwas, kai sama da abu tara ma. Ya ce in ba mu so shi sama da haka ba mu jira bala'i gashi nan. Kuma ya ce sunanka fasiki, sannan ya ce ba zai shirye ka ba. Amma wani ya ce ba aya da ta ce a so annabi. Eh, kuma wai mahaddacin Qur'ani mai tafsiri ma. Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasada wa masakinu tardawnaha, takwas, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Abu takwas ɗin nan mu ji su, ba fasara aya zan da gudu mu. Iyaye, ƴaƴa, ƴan uwa, matarka ko ita miji ko ita macen mijinta, huɗu kenan ko, dangi biyar ko, sai dukiya, sai jari kasuwanci, sai kadarori, gidaje, gonakai. Kaji abu takwas. Sai Allah ya ce in ka fi son abu takwas ɗin nan da manzon Allah, to ka jira bala'i da masifa. Sannan a ƙa'ida ayar sai a ce wallahu la yahdihim, a tsarin larabci masu wannan ɗabi'a Allah ba zai shirye su ba. A'a, sai Allah ya wani abu da ake cewa wadqu zahiri mawdi al-mudmari, a ka suna zahiri gun da za a kala miri, dan ka gane sunan wanda ya fi son babansa akan annabi, ka ji sunansa karara a daga gurin Allah. Sai Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal fasiqina, Allah baya shiryan mutanen da suke fasikai. Ma'ana wanda duk ya ji ya fi son ɗansa ko dukiyarsa ko matarsa ko babansa ko babarsa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su in bai san fasiki ba ya taba jikinsa, shine fasiki da nassin alqur'ani. Ka fahimta a wannan ayar, Allah fa da zai ce mu ji tsoronsa sai ya ce ku ji tsoro na sama sama, fattaqullaha masadatu, ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ku iya. Amma da zai ce mu so annabi sai ya ce ba wani sassautawa a soyayyar manzo Allah, ku so shi kawai kai tsaye. A nan takwas ɗin nan sai ka ce ai ba a ce mu so shi fiye da ranmu ba. To je ka suratul Ahzab, in ka je sai ga Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi fi cancanta da mu'mine daga kansu. Wato ka ji zaka ba da ranka wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan soyayya ka ta cika, sannan imanin ka ya cika, sannan Allah zai karɓe ka. Bayan ka fi son annabi fiye da duk abu takwas ɗin nan, sai kuma ka ji ka fi son annabi akan kanka, tara kenan. To sannan ka zama kubutacce a gurin Allah. Yanzu duk wannan ayoyin makaranci ya karanta ya ce bai ga inda aka ce a so annabi ba, sallallahu me yake so kenan a kishi? Ko kuma ba aya da ta ce a so annabi? Biyayya kuma bin annabi dole ne, shi ma Allah ya ce wa adi'ullah wa adi'ur rasul. Qur'ani ba gwari ba ne, kuma larabci ba gwaranci ba ne. Biyayya sunanta da'a.
Soyayya sunanta mahabba, a daina a ce abu ɗaya kuma duk ɗaya ne. Bari ka ga misali, yanzu ɗan karota sai na zo da babur, sai na karya doka watakila, sai ya cire mukullin babur ɗin akan titi, sai ya shiga gaba, sai ya ce biyo ni, gadan gadan gadan, sai ka biyo shi. Yana tafa kana bin sa duk inda ya kana biye da shi. Yanzu da an zo a karatun waɗancan mutanen suna zuwa ya ce ga wani masoyin ɗan karota can, kaga bin sa yake sau da ƙafa duk inda ya shi ma yana biye da shi, ko ba haka ba ne? So wannan kenan. Abu na biyu na ƙarshe shine da ya ce mu riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wallahi in kai hidima wa janabin annabi, wallahi Allah ba zai tabar da kai ba. Kuma Allah baya raina hidima a janabin annabi ko kaka take, baya rainawa. Bari in gaya mana gaskiya ƴan uwa, kun gana na Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, duk waɗannan abubuwan na musulunci duk ba ta yi ba, duk tara su kafin duk a kawo su. Kun san aikin da ta yi? Hidima annabi kawai ce. Amma suna na Aisha sallolin nan duk da su aka yi su, su azumin nan, su hajjin nan, su hajji hadi na Aisha ta je an fita da ita, duk aikin nan sun yi. Amma na Khadija ita ce gwamnatin tarayya a matan annabi. Da haka ita da ta zo hidimar annabi ta yi, sai ta fi waɗanda suka yi hidimar Allah. A kaji ikon Allah. Su waɗancan sun yi sallah, sun yi komai, sun yi duk abin da ake yi, amma ita kula da annabi kawai. Wahayi yana zuwa, manzo Allah ya zo gunta ta ce a'a kalla la yukhzika Allahu abadan innaka latasilur rahima wa tahmilul kalla wa taksibul ma'duma wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Ta ce a'a ya rasulullah, Allah ba zai maka haka ba. Farko kafin a naɗa shi, kafin a ce shi annabi ne, ya zo ya ce mata ina jin tsoro, ta ce wallahi ba Allah ba zai tsoro ba zai maka, kana kaza kana kaza kana kaza, abinda za mu yi tashi mu je gurin dan dan uwanka ka saurara daga gare shi kaza. Aikin na na Khadija kenan kawai. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu ya ce wajadaka ailan fa agana, sai ya ce bi mali Khadijata a tafsiri da yazo. Aikin na na Khadija ta yi hidimin manzo Allah da aka tashi dan ka san hidimar annabi Allah yake kalla, sai manzo Allah ya faɗa da nassi sarihi wanda baya karɓar tawili. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, Allah bai canza ba matar da tafi Khadija ba? Yace da Allah na rantsi Allah bai canza ba matar da tafi Khadija ba, ba wata mata da ta kai Khadija a matana. To ai wa annabi hidima. Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ta Sheikh Abbas Sadauki, Allah ya saka da alkhairi. Lallai mun kwankwaɗi bayanai dangane da wato soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya daɗe mu da ƙaunarsa sallallahu alaihi wasallam. To a kamar yadda yake dai a wato tsari da akwai sha'irai da za su ɗan yi wani abu, amma bayan mun ɗan kammala wato jawabai na karatuttukan da suke gaba, zan gayyato Malam Sharif Ahmad Muqaddam, shi ma muji daga gare shi irin tasa gudunmawar a wannan majalisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. رب بجاي أحمد وأحمد ألن لهذا العبد كل جلمد. أهلا به إذ حمل، أهلا به إذ نزل، مفخما مبجلا قد فاق كل الرسل. محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك سفه. محمد لم يعرفه غير إلهه، يضيق جميع الكون عن حمل كونه. محمد شمس الحق فضلا وشهرة، فهو العالم المعروف أين تنزه.
Wa ma walada rahmanu fa huwa ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamislihi walakin a'la al-khalqi fadlan wa rutubatan Muhammadu zakal abdu duna mushabbahi. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka haɗu a wannan makaranta, musamman manyan malamanmu da muke tare da su da sauran ‘yan uwa ɗalibai da ‘yan uwana matasa da na gansu da yawa, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, an yi jawabai masu muhimmanci a wannan bigire, an tattauna abubuwa masu matukan muhimmanci, musamman jawabin da na tara ana yi na Sayyidu Mahmud da wanda Mala Abbas yayi, wanda dukkaninsu ana so a nuna mana girman Annabi Muhammad ne. Shi yasa na zaɓi na sharhin waɗannan baitocin da Shehu Ibrahim a taƙaice, wanda idan mutum ya zamo yana da aƙida abin da suka ƙunsa, to zai zauna lafiya da Allah. In kuma yana da saɓanin aƙidar wannan abin, to a ƙiyama yana tare da su Zulkuwaisara. Shehu radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, amma bawan Allah da aka ce ba irin ka ba, gairu mushabbahin bihi basharun. Ya ce marrama zalika, wanda ya nufi ya ce Annabi Muhammadu mutum ne kamar kowa, ya ce saffihi, ka wawantar da shi, wawa ne shi. To Shehu radiyallahu anhu ya gano wannan ne a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya nuna mana cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba irin mu ba ne. Shi yasa Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da suka tashi gabansa suna jayayya, Allah subhanahu wata'ala ya ce kar a saki, a tsakanin ku dai ku yi, amma shi ba irin ku ba ne a guna, shi yasa ka ku saki. Yace ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajawu lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kar ku ƙara ɗaga murya sama da murya Annabi Muhammadu. Wala tajawu lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din, kar ku dinga bayyana mai faɗi kamar yadda shashin ku yake bayyana wa shashi. Ku iku iku iri ɗaya ne, amma shi na daban ne, ba irin ku ba ne ba. Saboda haka ku yi wa junan ku ba komai ba ne, amma shi kar ku sake. Kamar tambaya aka yi, Allah me zai faru? Sai ya ce an tahabata a amalukum wa antum la tash'urun, sai aikin ku ya ɓaci ba ku sani ba, ba za ma ku san ya ɓaci ba. ‘Yan uwa mu lura, a cikin Alƙur'ani Allah ya gaya mana cewa aikin da ake yi ko laifin da ake ya rushe aiki shine shirka. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, idan kai shirka aikin ka zai ɓaci. To Allah subhanahu wataala sai ya nuna mana wannan bawan nasa da ba irin mu ba, ɗaga murya sama da muryarsa kawai za ka yi ka samu irin sakamakon shirka. Kuma ita shirka ai ka san kai shirkar, kuma an ka dawo aikin ya dawo, amma shi wannan ba za ma ka sani ba kwata-kwata. Kaga Annabi Muhammadu ba irin mu ba ne. Shi yasa sabon Annabi Muhammadu sai suka lura da wannan karatun, sai kaga a tsakaninsu sun san cewa jininsu najasa ne, saboda haka ba za su sha ba. Amma sai kaga Abdullahi bin Zubair ya sha jinin Annabi Muhammadu. Maimakon Annabi sallallahu ya ce mai jinin nan najasa ne ya kasha, sai Annabi ya ce wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka. Ya ce wannan jinin nawa da ka sha, duk wanda ya taba ka sai ya shiga bala'i, kuma duk wanda ka taba sai ya shiga bala'i saboda ka sha jini na. Da sabbai suka lura cewa Annabi sallallahu ba irin su ba ne, sai kaga in Annabi yayi kaki baya taɓa yin kaki illa waqa'at fi kaffi rajulun minhum. Duk sanda yayi kaki a hannun sabbai yake waɗowa, yana waɗowa suna tararsa suna mutsutsukawa a jikinsu suna shafa, saboda sun san ba irinsu ba ne ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda yake alwala zuwa suke suna kokawa akan ruwan alwalarsa, zuwa suke suna kokawa akan ruwan alwalarsa, kadu ya qatatiluna ala wudu'ihi, saboda sun san cewa ruwan alwalan nan ba irin ruwan alwalarsu ba ne ba. Ai duk suna yin alwala su yi akan nasu mana, amma ba sa yi sai akan na Annabi Muhammadu.
Saboda sun san cewa annabi ba irinsu ba ne ba, sai ka ga idan ana yi mai aski suna zuwa suna taruwa ana raba musu gashinsa, suna zuwa suna jiƙawa suna sha, suna albarkantuwa da wannan, saboda sun lura cewa ba irinsu ba ne ba. Annabi sallam da kansa sai ya nuna mana cewa ni ba irinku ba ne ba. Shi yasa ku in kuna bacci, in baccin yayi nauyi duk abin da ake a gefen ku ba kwa ji, amma ni idan ina bacci idanuwana ne suke yi, zuciyata ba ta yi. Inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi. Kai sai ya ce inni lastu ka hayatikum, da kansa ya ce ni ba irin ku ba ne ba. Abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, yut'imuni wa yasqini. To a gaba Shehu radiyallahu anhu sai ya ce Muhammadu lam ya'rifuhu ghayru ilahi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu wanda yake saninsa sai ubangijinsa. Abinda zai ƙara tabbatar ma da wannan shine ka shiga cikin Alƙur'ani ka ga yadda Allah yake mu'amala da shi. Sai ka ga duk wani abu wanda na Allah ne, Allah subhanahu wataala ya ɗauka ya ba Annabi Muhammadu. Shi yasa nake mamakin wanda suke ƙoƙarin sai sun raba Allah da Annabi Muhammadu, sun ce ga matsayin Allah ga matsayin Annabi Muhammadu. Sai mu ga Allah subhanahu wataala yana haɗa damiri, yana cewa wallahu wa rasuluhu a haƙƙo an yurduhu. Idan ni da kai ne a larabci ya ga za a ce an yurduhu ma, mu bi kenan. Amma Allah subhanahu wataala saboda ya nuna mana abu ɗaya ne sai ya ce an yurduhu. Sannan Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa ajandar turo Annabi Muhammadu shine mu girmama shi, mu ji nauyinsa. A nan ma sai ya ƙara irin abin da ya a wannan ayar, sai ya ce lituminu billahi wa rasulihi. Kaji Allahu wa rasuluhu, sai ya ce wa tu'azziruhu, ku kambama shi. Wa za a kambama a ciki, Allah ko annabi? Kaga idan biyu da ya ga za a ce wa tu'azziruhu ma, sai ya ce wa tuwaqqiruhu, ku ji nauyinsa. Wa za a ji nauyi a ciki? Sai ya ce wa tusabbihuhu, ku yi mai tasbihi. To wannan ba za a yi ba. Kaga mai ƙoƙarin ya raba Allah da Annabi Muhammadu sai ya raba a nan. Kai a gaba dan Allah ya ƙara ɗimotar da bayi, sai ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Ya ce wanda suke ma caffa kaɗai Allah suke wa caffa. Don gaggaje ai majazi ne ko abu mai kama da haka, sai ya ce yadullahi fawqa aidihim, hannun ƙudura ne saman hannunsu, hannun ƙudura ne saman hannunsu. Allah subhanahu wata'ala shine ra'ufu, shine rahimu, amma sai ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa addini gaba ɗaya shine girmama Annabi Muhammadu, sai Allah ya nuna mana cewa da a ce za ka zo ka zauna tare da Annabi Muhammadu sai ka tashi baka nemi izininsa ba, to imaninka an kwance shi. Idan kuma ka nemi izinin, ya yi ma izinin, shi ma ka yi wa Allah laifi, kuma laifin da kai ya fi ƙarfin kai ka nema wa kanka gafara, sai dai annabi ya nema ma. Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yastazinuhu innal ladhina yastazununaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Yace fa idza stazanuka li ba'di sha'anihim fazal liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah. Allah ya ce kaɗai dai muminai su ne wanda suka yi imani da Allah da manzan Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya ce magana imanin fa bata ƙare iya nan ba, ba iya faɗa ba ne ba. Ya ce daga cikin imanin wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazabu, idan suka kasance tare da Annabi Muhammadu a bisa wani lamari wanda ya tara su tare da shi, lam yazahabu, ba za su tashi su tafi ba hatta yastazunuhu, har sai sun nemi izininsa. Allah ya ce innal ladzina yastazununaka, kaga waɗannan da suka nemi izininka ya Rasulullah, ulaiikal ladzina yu'minuna billahi wa rasuli, su ne kawai wanda suka yi imani da Allah da manzon Allah. Menene mafhumul mukhalafa? Idan ka tashi baka nemi izinin ba, babu imanin. Sai Allah subhanahu wataala ya ce Fa iza stazanuka li ba'd shanihim, ya Rasulullah, idan suka nemi izininka dan shashin lamarinsu, fa zan liman shi ta minhum, kai wa wanda kaga dama izini, babu dole ya Rasulullah. Sannan wastaghfir lahumullah, ya Rasulullah, ko kayi musu izinin ni sun mun laifi, yanzu har akwai wani uzuri da yafi zama da kai, saboda haka ka nema musu gafara Allah. Ba su za su nemi gafara ba, kai ne za ka nema musu gafara Allah. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa annabin nan sallallahu alaihi wasallam ba zai sanu ba, sai ya gaya mana cewa duk zunubin da kai mai, duk zunubin da kai mai kowane iri ne, in dai annabin ya shige ma gaba ya ce Allah ya gafarta ma, to wata sha. Allah ya ce wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce da a ce su bayi lokacin da suka zalunci kansu da kowane irin zunubi, ja'uka za su zo gunka, fastaghfirullaha za su nemi gafara Allah, wastaghfara lahumur rasulu, manzo Allah sallam zai shige musu gaba ya nema musu gafara a gun Allah. Sai ce lawajadullaha tawwabar rahima, wallahi za su samu Allah mai karɓar tubansu mai musu rama. Amma saboda Allah subhanahu wata'ala ya nuna, saboda ya nuna mana annabin nan ba wai yadda muke ɗaukarsa ba ne ba, sai ya nuna mana cewa idan ya zamo laifin da kai mai yana da alaƙa da taɓa annabi Muhammadu, to ko shi ne ya nema ma gafar ba zai gafarta ba. Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullah, ka nema musu gafara ko kakka nema musu gafara, in za ka nema musu gafara so 70 Allah ba zai gafarta musu ba. A suratul munafiqun Allah subhanahu wataala sai ya gaya mana cewa gaba ɗaya laifin da suka yi laifi ne na raina annabi Muhammadu, shi yasa ba zai bari ba. Ya ce laifuka ne guda uku. Na farko ya ce wa iza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan aka ce da su ku zo manzo Allah sallallahu ya nema muku gafara, sai kaga suna jujjuya kai, suna jujjuya kai, suna masu girman kai. Ya Rasulullah, kai za su yi wa girman kai, saboda haka ba zan gafarta musu ba. A gaba sai Allah subhanahu wataala ya ce laifi na biyu shine suna cewa yaquluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna la'azu min halazal. Suna cewa idan aka dawo Madina, wanda yake mabuwayi zai fitar da wanda ya fi buwaya, zai fitar da wanda ya fi kaskanci. Ya Rasulullah, kai suke raba wa kaskanci, wanda suka yi ma wannan, ai ko kai ka nema musu gafara ba zan gafarta musu ba. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yace duk da wannan girman ba ma cewa Annabi sallallahu dan Allah ne, amma in magana girma ake yi babu kamar Annabi Muhammadu. Walakin na alal khalqi fadlan wa rutbatan Muhammadu zakal abdu duna mushabbai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah yan uwa, ni ba sharhi zan yi akan bayanan Sayyidi Sharif Ahmad Mukaddam. Wani challenge zan cilla ga 'yan uwa samari. Ya ishe mu ishara ganin yadda Sharif Ahmad Muqaddam ya su kwana a wannan guri. To wannan ƙalubale ga 'yan uwana samari. To mala ce daga cikin samari? To wannan ƙalubale ne. Yanzu gashi inda muka ji gwalagwalan manganu daga bakinsa, ko shekara 100 kai a cikin fagen neman ilimi ka faɗa abin da ya faɗa, to za a jinjina maka. Tare da cewa na ji bayanin hira da ina ji Radio France ne suka yi da shi, yake faɗar shekarar da aka haife shi 1998. Idan magani ga baki ɗaya shekararsa 27 da haihuwa, shekara 27 da haihuwa, amma ku ji irin gwalagwalan iliman da ya zuba. To wallahi wannan ƙalubale ga 'yan uwa samari.
A bawa neman ilimi muhimmanci, a bawa neman ilimi muhimmanci. Iyaye kuma da suke a wannan guri lalle su jajirce su ɗora ‘ya'yayensu akan harka ta neman ilimi, wanda na san wannan yana daga cikin jajircewar mahaifinsa Sharif Zakariya, Allah ya ƙara masa lafiya. Dama gidansu gidan ilimi ne, mahaifinsa malami ne da ma'anar kalma. To na san wannan dagewa ce ta iyaye aka kai ga samun wannan natija. Saboda haka ‘yan uwa samari, a dage a bawa neman ilimi muhimmanci. Kowane yaro ya zo nan gabanmu ya tsaya ya yi irin abin da Sharif Ahmad ya yi ko fiye da haka, mu yi alfahari da shi. To alhamdulillahi mun san muna da mustaqbal mai kyawu. So da do Allah ‘yan uwa samari mu dage mu bawa ilimi muhimmanci. An yi maganganu duka akan abin da ya shafi san Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ainihin hidimtawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kalma ɗaya da nake so na rufe wannan ta'alikin da shi ga baki ɗaya shine duka abin da wani mu zai ce akan abin da muke kai, to do Allah do Annabi kar mu shagalta da shi, mu shagalta da abin da muke kai na hidiman nan ga Annabi da kuma soyayyar Annabi. Wallahi duk haushin da waninmu zai yi, muna ƙara ji a jikinmu cewa tafiyar tamu tana kyawu ne. Haushin da ake yi ji muke yi a jikinmu tafiyar tana ƙara yin kyawu. Abu Tayyib al-Mutanabbi yana cewa wai iza atatka mazammati min naqisin fa hay shahadatu bi anni kamil. In wani mutumin banza ka jira zagi na yana aibata ni, yes, to yanzu ne shaida ce cewa yanzu kam na cika. An gane ko? Saboda haka ‘yan uwa, Allah ya saka wa dukkanin maluma da suka yi muhadarori a wannan guri tun daga farkon dare har zuwa yanzu da muke shirin karkare wannan taro. Na san yanzu bai rage masu ƙasa'id su ɗan yi iya gwargwadon iko ba. Zan mika abin magana ga shi MC, kuma muna roƙo cewa a yi abubuwa a taƙaice insha Allah.
Shi.